الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Na'am.
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau muna 24 ga watan Ramadan, kuma mun san muna wato gangara na ƙarshe ga wanda Allah ya ba mu nisan kwana. To muna roƙo Ubangiji Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Kyawawan ayyuka da muka yi da ni da ku, Allah ya ba mu lada, kuma Allah ya haɗa ku da mazajenku cikin aljanna Firdausi.
آمين.
Abinda muka yi na kuskure ba intentionally ba, muna roƙon Ubangiji ya yafe mana.
آمين.
To an ce tsakanin uba da ɗa ko tsakanin uwa da ‘ya, wato adashe ne, akwai zubin adashe. Haka malamai masu hikima suka ce, idan mutum ka gan shi yana da uwa ko yana da uba, to akwai lokacin da uban zai yi zubin adashe, akwai lokacin da zai kwashe adashen. Kun gane? Kuma sakayya, Allah ya ce sakayya wanda tun a duniya shi muna sakantawa shine wanda ya kyautata ma iyayensa, to za a sakanta tun daga duniya. Idan kuna so ku ga macen da za ta yi albarka ko ɗa da zai yi albarka, to za ku ga iyayensa suna son shi kuma suna sa mishi albarka. Amma ko yana da dukiyarsa ya kai sama da ƙasa, ko dukiyarsa ya kai na ƙaruna, to amma sai ya zama iyayensa nan ba sa jin daɗinsa saboda waɗansu matsaloli tsakanin ko mata. Ka san wani matanka ne da za ka aura, matan ne za ta zo ta sa sai jatumarka kuma ba za ta ji daɗi a gabanta ba, kuma ba ta san yadda aka yi aka rene ka ba, ba ta san yadda ka tashi ba. To shine Allah yake magana a dokokin, ya yi magana a cikin Alƙur'ani wurare takwas. Mun ji wurare uku a cikin Alƙur'ani ko?
Na uku.
A mu irga su ko kuma mu ci gaba da karatunmu? To gaya mana.
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم.
Ka ce. Zo mu karanta muku, ku taho mu karanta muku abinda Ubangiji ya haramta a gare ku.
ألا تشركوا به شيئا.
Dokan farko, wato kada ku bauta wa Allah, kada ku haɗa Allah da kowa, wato kada ku yi bauta ku haɗa Allah da wani wurin bauta, ku haɗa shi da dodanni, kada ku yi, kada ku haɗa Allah.
وبالوالدين إحسانا.
Wato uba da uwa ɗin nan, wato kyautata musu ake yi, a share musu ɗaki, a wanke musu kaya, a gaya musu magana mai laushi, kuma a zauna da su suna farin ciki, sun san abin da suka haifan nan sun yi sa'an yaro. Ko magana yaron zai yi, wato inda zaka gane yar kirki, idan jatuman tana magana sai ta yi full stop. Kuma idan uwan tana so ki ba da amsa sai ki yi magana. Kar uwa tana so ki ba da amsa ki ƙi yin magana. Duka wannan baya daga cikin ladabi. Sannan kuma idan in uwa ta dire magana, Ta kai inda take so ta tsaya, to in za ka yi magana sai ta dire sannan sai ka yi. Wannan yana daga cikin ladabi, shine yana daga cikin ihsan, kyautata ma iyaye. Sannan kuma duk abin da ka san in kai za su ji daɗi, to ba sai sun gaya maka ba, ishi. Abin da kika san za ki furta za su ji daɗi, furta shi. Abin da kika san in kin furta za su yi fushi, kar ki furta shi. Wannan duka yana daga cikin kyautata ma iyaye. Kuma duk yaron da yake kyautata ma jatumarsa, to yana yin albarka. Ko da kun gan shi kuwa wandon shi a barke, ko da kun gan shi wajen kwanansa da ƙyar yake samu, ko da kun gan shi cin yau daban cin gobe daban, to Allah yana iya ƙyanƙyasa a jikin wannan, za ku sha mamaki. Ba ku kuna gani a gidan duniya ba? Sai mutum ya haifi 'ya'ya 20, na ƙarshen da ciki ma ana haifansa ne jatuman za ta mutu, baban kama ba a same shi ba dama. Baban ya mutu, uwan ta mutu, amma ɗan in ya ɗauro shi fa bai ma ga baban ba, sai dai hotuna. Amma sai ya zo ya zama biltibuloniya, bai ma gan shi ba ma bellentana. Ai kuna kallo, albarka ne na iyaye. Allah ya muku albarka. Sai ka ce me?
ولا تقتلوا أولادكم من إملاق.
Allah kuma yana so ya yi magana a nan mutane masu kashe yara. Wannan ba za mu shiga wani faifayi ne, ka bari aran maka kawo.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب.
To yanzu zai irga na suratul Maryama. Sai ya ce lokacin da Annabi Isa ɗan na Maryamu, wato sai ya ce ni wato ni bawan Allah ne.
آتاني الكتاب.
Wato Allah ya bani littafi.
وجعلني نبيا.
Bari yi wani magana sai mu wuce. Yanzu kusan wani abun mamaki, da shari'an Annabi Musa, da shari'an Annabi Isa ɗan na Maryamu, da shari'an al'umman manzan Allah, na manzon Allah ya fi sauƙi. Shari'an Annabi Musa, idan fitsari ya taɓa riganka, ko ka yanke wajen da almakashi ko ka ƙona wajen. Idan yanzu tiles a gidanka, misali kana da tiles, sai fitsari ya zuba a wajen tiles, to a ƙa'ida in zamanin Annabi Musa ne, sai a fasa gwajen, a tone gwajen, a kwashe ƙasan gwajen, a je a zubar, sai a kawo wani ƙasa a yi filin ya dawo daidai, shine sun yi tsarki. Mu al'umman manzon Allah, in ka zuba ruwa ka wanke, shikenan. Al'umman manzon Allah, in fitsari ya taɓa jikinka, inda ya taɓa, yayyafa ruwa, ka yayyafa. In riga ne, yayyafa ruwa wajen rigan. Amma in dai su a al'ummansu, in dai a tufafi ne, sai ka yanke wajen, ka yi facin wajen, ka yanke shi, sai ka kawo. Sauƙi ne ko ba sauƙi ba? Kuma bari ku ji wani abu. Mu al'umman manzan Allah, yanzu kana kaman a anguwa, sai mutum a anguwa, ba wani zaka ga makwabcinka sai ya fito da ƙasa sai tara a ƙofar gida ba, kuma akwai titi a wurin ba. To idan mutum ya zo da mashin da gudu da dare sai ya hau ƙasan, idan ya faɗi, idan ya mutu, kai ka kashe shi. Kun gane? To a al'umman manzan Allah za a ce ka biya diya ne, ka yi azumi 60 a yafe maka, sauran kuma sai ka yi istighfari. Amma idan al'umman Bani Isra'ila ne, sai an kashe ka. Su ba ruwansu da wai ka biya kuɗi diya, wai ka je ka yi wani azumi, babu. Akwai sauƙi ko ba sauƙi? A al'umman Annabi Musa, yanzu idan mutum ya zo ya cire maka kunne, babu wani wai ka biya kuɗi ladan cire kunne, za a biya diya. A'a, kai ma a zo a cire kunnenka ne. Ko kuma idan mutum ya karya maka haƙori, ba maganan wai ya biya kuɗi a je alƙalai su biya. A'a, a kama ka da ƙarfi, in za a cire da filaya kana ihu, inda taɓarya za a cire, inda dutse za a cire, inda guduma za a cire, a cire haƙorin, shine an maka jurus kisas kenan. Mu al'umman manzon Allah, idan mutum ya cire maka haƙori, za a tambaye diyan haƙori nawa ne, sai a biya diyan, sai ka biya. Kun gane? Idan mutum ya mare ka, al'umman manzon Allah, Sallallahu alaihi wasallam. Alƙalai za su je su duba kuɗin mari, wannan yatsan kuɗin mari, in yatsa biyar ne suka sauka a fiskan, sai a duba wannan yatsan sunan kuɗin wannan yatsan. In alƙali yadda ya yanka, alƙali ya ce eh, ƙaramin yatsan nan 50,000 ne, yar mabiyin wannan ƙaramin yatsa ita kuma 35,000 ne, wannan 25,000 ne, wannan 20,000 ne, wannan 15,000. Mana alƙali ne zai faɗa, ni na gwada ne.
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس.
Allah ya ce mun hukunta a cikin Bani Isra'ila cewa mun ce duk wanda ya kashe wani rai, shi ma a kashe shi.
والعين بالعين.
Duk wanda ya cire idon wani, shi ma babu ba kuɗin da zai biya. Kawai in dai Bani Isra'ila ne, a kama shi shi ma a kotu, a fasa idon shi shi ma.
والأنف بالأنف.
In dai Bani Isra'ila ne, in ya cire hancin wani, ba kuɗin da zai biya, ba wani love you, ba wani alfarma, a kama hancinsa shi ma a yanke.
والأذن بالأذن.
In Bani Isra'ila ne, dokansu in mutum ya yanke kunnen wani, shi kuma a kama kunnensa shi ma a cire. Al'umman manzon Allah aka ce a biya diya kawai, shi kenan.
والسن بالسن.
Wanda ya cire haƙorin wani, in Bani Isra'ila ne sai an cire haƙorin, amma al'umman manzon Allah za a yafe, mana za a biya diya ne kawai, shikenan kuma sai a yi.
والجروح قصاص.
Wannan shine hukuncin sakayya, haka suka sa musu. Kun ji abin da ke cikin Attaura kenan. Kaga wannan littattafan sunan. Kuma abu na uku, yanzu Annabi Adamu mai ‘ya'yansa ne ake haɗa su aure. ‘Ya'yansa na cikinsa su ne za a ɗauko wannan da wannan sai a haɗa a aure, ‘ya'yan Hawa'u. Amma al'umman manzon Allah bai zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba a yin haka. Ba za ka auri kanuwarka ba, kanuwarka ta zama muharramarka. Ina fata an gane. Amma duk da hakan kuma bai baka lasisi ba don kana Europe ko kana Asia ko kana Africa ko kana wani wuri, ka fito kana cikin kuna cikin gida, ga kannenki ga yayunanki maza, ke balagiggiya ki fito da bum short. Ba 'yan mata suna yin wannan ba? Ba kyau. Zo za ka ga waɗansu za su ce, wannan ba su waye ba ne, kawai suna so su sa mini ido. A'a, ba yin haka. Idan kin ga gida da maza, ke mata daga fiskanki da hannunki, inda akwai maza, to kar ki fito daga ke sai body hop, daga ke sai bum short, daga ke sai three-quarter, daga ke sai leggings. Wata ma ta sa leggings, ta yi low waist, sai ta fito budurwa ne a dole wai ta tana jami'a. Ba yin haka. Ko kannenki maza da kannenki mata ba a yadda ba. Kuma ga ƙila ma waɗansu ma tunda a gida ne abokanen yayinki sun shigo, tunda ƙila wanki yana da ɗaki a cikin gidan, to yana da ɗaki, kin ga abokanin za su riƙa shigowa, sai ya ganta, yana koma ya ce, "Kai, kaga kanuwan wance kuwa? Ka ganta kuwa? Ta haɗu." Ci kai, na ga ganta? Kawai billahi lazim na ganta ta fito da wani leggings, ta yi low waist.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن.
Allah ya ce a gaya muku a Suratul Nur, ba ku karanta ba ne ko al'umman manzon Allah, idan ka ga, wato in ka ga mace ta fito da wani sura, suran ya fito wanda zai yi in ka kalla duka ɗaya, to amma in dai zaka ka kar ka juya na biyu, ka rufe idonka.
ويحفظن فروجهن.
Shine in an yi haka, wato shine za a kiyaye.
ولا يبدين زينتهن.
Shine wato irin abubuwan warwaro kandaye, wannan kuma za mu shiga wani topic. To wannan dai a shari'ansu, shari'an Annabi Yaquba, shi an yadda ka auri ya da kanwa. Ba mun ji karatun ba? Layyanatu bintu Laban, Rahilatu bintu Laban, ba duka ba? To amma mu al'umman manzon Allah ana auren kanuwa sai ta mutu. In ka auri ya, ko kuma idan ya din ka aure ta, sai ta ce, "Ni ba na son ka, ka sake ni," ta tsiyan gobe daban, jibi daban. Idan ka sake ta, in ta gama idda, babu laifi. In kana da waɗansu mata huɗu ne, mato ita ne na huɗu, in ta gama idda sai a baka kanuwan, a rambaɗa mata lalle, a je a kawo maka ita, yi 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 yi, a kawo maka da Italian bed ko da 7 by 7 ko 6 by 6, ka aure ta, ka zauna limus. Yadda a ce, a da wallahi yar din ya aura ba, kaga ta ki ta zama matsiyaciya, amma yanzu gashi yanayin kanuwan ta zo ta zauna. Masu gulma su ce, a da man ta san shi take yi, Daman soyayya suke yi a ɓoye. Kaza ga wata wanda tana nan mai sharha kanun labaru. Mu kanun labaru da muka sani ai a 'yan jarida ne da 'yan labaru. Ko ina ruwanku da yin kanun labaru? Ke kina da wani aiki a gidan rediyo? Rediyon gulma? Gidan rediyon gulma ne kike da shi na kanun labaru? Akwai mata masu kanun labaru. A'a, gidan rediyo ne muka sani na TV. In suna labaru su ne suke yi summarizing bayan an gama a yi. Kun gane? Ba haka ba kyau. Shari'ansu har yanzu na su Annabi Musa, an hana su su sha nonon raƙumi, su ci kitsen raƙumi, an hana su. Mu al'umman manzon Allah har fitsarin raƙumi ma muna sha. Waɗansu sun zo basu da lafiya, suka ce ma manzon Allah, ya ce ku je ku sha fitsarin raƙumi. Suka sha fitsarin raƙumi. Ku sha nonon raƙumi, ku sha, ku ci naman raƙumi. Ana ci, a dafa shi lugub. Idan ya sha gas cooker, wallahi tuni yake zama laushi. Amma baka iya dafa shi ba sai ya tauri. Mata, ku koyi dafa nama. Idan mijinku yana so a dafa mishi nama ya yi lugub, to ki dafa mishi da Ramadana ya yi lugub. Idan baya so, ya fi so ya zama half done girki, ki koya, ki tambaye shi, girkin nan kana so half done ne? Ki dan gasa mishi, ki dan dafa mishi masara, ki dan ɗauko abun nan, menene sunan shi, abun nan Blue Band, ki dan shafa mishi, ki aje mishi, ki dan aje mishi, ki dan ɗauko mishi atile ki aje mishi, ki dan ɗauko mishi abun nan, ki dan dafa mishi karas, ki dan mishi barazana da wuta ya ci, idon shi ya ƙara ƙarfi. Duk irin waɗannan kayan ƙyale-ƙyalen ku dinga, kayan alatun na kayan ciye-ciyen ku dinga dafa ma mazajenku domin mijinku su ji daɗi, su zauna da ku lafiya. Sai ka ce me?
قال إني عبد الله.
Ya ce ni bawan Allah ne.
آتاني الكتاب.
Allah ya bani littafi.
وجعلني نبيا.
Kuma Ubangiji ya sanya ni wato annabin Allah ne.
وجعلني مباركا أينما كنت.
Kuma Ubangiji ya sanya ni mai albarka ne duk inda na kasance.
وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Ubangiji ya umurce ni wa ausani bi salati, in yi sallah, wa zakati, in ba da zakka, ma dumtu hayya, ina raye. Idan kina da kuɗi, ki raba kuɗin ɗin gida 40. In ya kai shekara an baki kuɗin gado, kuɗin gadon ki gidanki, sai kika ce to ni ban da account a banki, ko kuma a'a bari in ajiye a banki, wannan kuɗin yara na ne an bani ajiya. To in an baki, idan shekara yayi dole ki raba kuɗin ɗin gida 40. Ko kuɗin yara ne sai kin cire, yana aje. In ya kai shekara, in ya kai kwana, in ya kai shekara ɗaya dindin, to sai ki raba kuɗin ɗin gida 40. Sai ya kai shekara dindin. Idan baki cire ba, dukiyan zai zama ba albarka, zakka zai dinga cinye kuɗin. Babu laifi ki samu amincacciya ko amincacce, ku bashi kuɗin ya juya kuɗin. Shi kuma wanda aka bashi ya ji tsoron Allah, kar ya je ya cinye kuɗin. To shine annabi ya zakka, Annabi Isa ɗan na Maryamu ya ce yana yin zakka. Kuma al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ne aka ce zakkanmu a ɗauka a bama mutane mutum takwas a Suratul Tauba. Mutum takwas a Suratul Tauba. Allah ya ware mutane guda takwas, ga sunan ma a cikin Suratul Tauba.
إنما الصدقات للفقراء.
Da waye?
والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم والغارمين وفي الرقاب وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
Ku mishi kabbara ku more. To kabbaran nan naku ne ko nashi? Da kun bashi shikenan, tunda kun ce nashi ne shikenan. Allah ya muku albarka.
Amin.
Sarkin kurmaye, ku bashi kabbara ɗaya shi ma nashi. Yawwa, ko shi ma sarkin kurmaye ba ku ga ya ba ma ba. Wannan dokan al'umman manzon Allah ya fi sauƙi. Mu a lokacin su annabi da Annabi Isa da Annabi Musa, a shari'ansu ba za su ci ganima ba, ba za su ci zakka ba, sai dai a aje wuta zai sauko fara daga sama, sai zo ya kama zakkan da ganima. In wuta aka aje zakkan, idan wuta bai zo ya sauka ba, akwai wanda ya kuskure a fitar da zakkan bai yi daidai ba, to sai wuta ya ki zuwa.
Kuma doka ne kuma ku ɗauka ku kai dukiyanku, sai dai ku bar shi ya lalace a wajen, ko ku gyara ku kawo ku gyara. Amma mu al'umman manzon Allah, zakka a bama mutane takwas, sannan ganima a raba ma mutane mabukata, a raba musu, har Allah ya faɗa inda ake rabawa. To abin da nake so in cire muku a nan, al'umman manzon Allah mun samu sauƙi da yawa fiye da sauran al'ummai. Sai ka ce me?
وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
To To wanzu duk wanda a shari'ar su Annabi Isa ɗan na Maryamu ya ce shi yana ma jatumarsa biyayya, da zai tafi ma sanda ya zo ya same ta, ya ce, "Nana Maryamu, Allah ya ce mini zan tafi, zai ɗauke ni, zan tafi sama, zan barki." Ta ce, "Za ka tafi ka bar ni ina kallon ka kana ɗebe min kewa, kana shigowa masallaci kana gaishe ni a masallacin Kudus ɗin nan, in na ganka ai ina ɗebe kewa. Ka tuna fa mun yi gudun hijira da kai har mun tafi mun je Misra akan hiran da wasu yana nema zai kashe ka. Ka tuna lokacin da kake yaro yadda na dinga sintiri da kai, yanzu za ka tafi ka bar ni?" Ya ce, "A'a, ai Ubangiji na ne ya ce zai ɗauke ni in tafi sama." Sai ta zo ta kama shi, sai ta sumbace shi yadda take sumbatarsa, ya mata biyayya. Shine ya fita ya je taka wannan dutse, wannan dutse da yake nan. Ya fita daga Kudus, yana fita kawai shikenan Allah ya saukar da girgije sai tashi da shi. Ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, a littafi mai tsarki, littafin Alƙur'ani, surori 114, basmala 113, sura makiya guda 90, sura madaniya guda 24. Sura makiya su ne gajerun ayoyi, sura wato madaniya su ne dogayen ayoyi. Ya faɗa mana a Suratul Maryam cewa shi yana ma jatumarsa biyayya.
وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
To. Ke kina Afirka ba za ki ma iyayenki biyayya ba, su da suke ƙasashen su da suke tushen maganin ma, in ji Bahaushe, inda suke ma inda tsatson annabawa ma suka bulbulo. To gashi ya faɗa, ka kawo wani na ƙarshe.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا.
Yanzu mun irga nawa a takwas? Mun irga nawa?
Biyar.
Mun irga biyar ko? Saura uku. To mu karasa, kace.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا.
Allah ya ce al'umman manzon Allah, mun muku wasiya, mun gaya muku cewa wannan ya gaya ma wannan, wannan gaya ma wannan, wannan karanta ma wannan, wannan faɗa ma wannan, wannan koya ma wannan. Mun gaya muku cewa duk wanda yake da baba, ko ta yi karatun boko ko ba ta yi karatun boko ba, ko wayayya ko ba wayayya ba, ko ta iya saka takalmi ko ba ta iya ba, a zamanin su ita 'yar gaye ne lokacin da babanka ya aure ta. Ila babanka ma da zai aure ta a lokacin ma sanda ya zo ya biyo layi, ila samari kala-kala sun zo suna son ta, ta ce, "A'a, ga wanda nake so, babanka ne." Aka zo aka haife ka, amma ka zo duniya, Allah ya ce to a gaya maka, wannan jatumanka kana ganinta, idan kana shiga Lexus, kana shiga Prado, kana shiga Land Cruiser, kana shiga Mercedes Benz latest new model, kana shiga, kana gani kana da private jet, kana ganin kana da helicopter, kana ganin kana da ainihin wato ship, wato flying boat wanda za ka yawo a cikin teku ka ɗan sha iska. Bayan jatuman kan nan ita ce Prado ɗinka da, bayan jatuman kan nan ita ce wato Lexus ɗinka da, bayan jatuman kan nan ita ce wato jirgin ƙasan, wato ita ce jirgin ruwan kan nan da, bayan jatuman kan nan ita ce Mercedes Benz ta kake hawa ka barka mata zawayi, ka yi mata fitsari.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا.
Allah ya ce to mun gaya muku, wannan baya da ka hau shine bayan, shine a kujeran zamanka, shine ainihin motanka. Wani ma yaron ma yana baya yana tsokanan mutane, yana bayan jatuma yana tsokanan mutane, in ya ga waɗansu ya zage su. Kuma jatuman wallahi ko 'yan matan yanzu ma wallahi kuna bulus. Na rantse da Allah, iyaye na karkara ku tambaye su, ku je karkara ku yi ziyara ku gani. Wata wallahi ga ciki ga goyo.
Idan aka yi sa'a kuma ga goyo ga itace. Idan aka yi sa'a kuma ga goyo ga tulun ruwa a kanta. Idan aka yi sa'a ga goyo ga damin dawa a kanta. Idan aka yi sa'a ga goyo ga ainihin wato ta ɗibo karmami hura wuta. Haba muguwa.
ووصينا الإنسان بوالديه.
Wai yanzu sai mun yi fasaran aya, duk wannan baka gane irin wannan karatun ba?
حملته أمه وهنا على وهن.
Duka wannan karatun ba sai an zauna an yi wani bayani yanzu.
وفصاله في عامين.
Tsaya. Jatumarka ne, ku tambaye matan duniya kaf. Na rantse in dai ba sabuwan aihuwa ba ne, in dai ba sabuwan aihuwa ba ne, zai yi wahala kana kwance a gefen jatumanka a gado ta yi birgima ta danne ka. Sai dai sabon aihuwa ko ƙarya. Na gode, na gode. Ku yanzu, 'yan matan yanzu, zamanin yanzu, ga Pampers, ga Mopis, amma na da sai dai kunzugu za a yi napkin, yaro ya yi fitsari ya jika mata kaya. Ba kaya da yawa, wata kayan shi zai jika kuma za ta yi haƙuri da shi a jikinta ta yi faruwa, shi za ta zauna da shi, shi za ta yi ibada. Yanzu wannan sai an tsaya an maka fasaran wani aya, tun wannan bai kai ka ji tausayin jatumarka ba. Haba muguwa, tun wannan bai sa ki ji tausayinta ba. Ni ina ganin ma da ana ba da rai, da an yadda a cire koda ba za ka mutu ba, ai ba wanda ya cancanta shine ka cire ranka ka bayar, shine ka ba ma jatumanka kar ta mutu. Amma wata akan naira 500, 500 ta bata, ta ce wallahi ba zan baki ba, rannan ma na baki ajiya kin cinye, wallahi tallahi ni ka wallahi ba zan sake baki kuɗi ba, wallahi tallahi ni kan ba zan ƙara kawo ajiya ba. Akwai 'yan matan da wai in ta ba ma jatuman ajiyan kuɗi, wai jatuman tana cinye kuɗin, sai ta daina ajiya a wajen jatuman, sai ta koma wani gida ta je ta yi ajiya. Ta yadda uwan asirinta ya tono tana neman bashin 500. Ba gara ta ci naki ba ma, asirin ku a rufe, darajanki a rufe. Ai ba girma ka fito jikinka fes, ka saka kaya mai tsada, ka hau mota mai tsada, ka sa agogo mai tsada, ka sa tabarau mai tsada, ka sa hula tangaran, ka sa takalmi jagwa, ka sa ainihin ga gida ka yi marble house, ka hau Mercedes Benz, ga iyayenka suna nan da alawayyo. Ba burgewa. Ina burgewa kina kwanciya a Italian bed, jatumanki tana kwanciya a bono. Ina burgewa kina kwanciya a Vitafoam, jatumanki tana kwanciya a kan katifa mai auduga, mai rimin auduga. Ina burgewa jatumanki ki batta da filonta ya yi expire, ya lotse, ya lotse, ya lotse, ya motse, ya zama kamar abun nan. Wata jatuman ma sai dai ta samu tsumma tsumma ta tara, shi ne mafi filon gidan kanta. Ke kuma a ke a dole, ke kuma kin je kin yi ga gida, kin jera a gadonki, kin jera filulluka a jere, kin yi rawun a gadonki. Haba muguwa, duka filon nan me zaki kwanta a kai? Ku je ku kalle ta a ɗaki a gado masu kantawa akan 6 by 6, a gadon ma a ɗan gefe za ta kwanta ɗan tsurut. Yadda za ki kwanta a kabari ɗan ƙurut, to haka a gadon ma ɗan tsurut. Ko kin kwanta kin yi babakere, kin yi balance, kin yi haka dai, kwanciyar baki na musulunci ba, kuma ba daɗi. To yanzu ke jatumanki me kika mata? Tambaya assignment. Duk wanda ta fito ta faɗa wannan tana da kyautan 10,000. Zan ƙara a cikinmu nan. Menene? Na gama shara, na gama wanki, na gama share gida. Ku saurara, ku saurara, ai ga assignment ɗin. Na gama wanke gida, na dafa miki abinci, baba, zan fita gida. Kin bani minti nawa? Kuma kin bani gida ina da ina zan shiga. Kuma baba, Idan na je bari ku ji wani abu, bari ku ji wani abu. Wallahi ko baka son mutum, idan ya ce Allah ya ji kan maka, sai ka ji kana son shi. Ko ba haka ba ne? Kuma wallahi ko jatumarka sun maka abin da ba daɗi, wanda ya zagi jatumarka sai ka ji kana jin haushin shi a ɓoye. Ko ba kwa jin irin wannan? A'a, wanda ba sa ji su ɗaga hannu, wanda suke ji kuma su ɗaga hannu. Ga wata nan ta ɗaga, ita kan wai in ana zagin jatumata daɗi take ji, ga ta can mata. Wanda yake faranta ma jatumar ku rai, don Allah kuna jin daɗi ko ba kwa jin daɗi? To wanda suke jin daɗi in ana faranta ma jatumar su rai, daga su ɗaga hannu mu ga yawansu. Wannan uwa kenan. Kafin mu feɗe ayoyin Ƙur'ani, wannan ina muku psychology ne, wannan ina muku shi a practical, ba theory za mu yi karatu, wannan muna yi a zahiri ne. Ga assignment: duk wanda jatumarta take kwance bata da lafiya, ta ɗaga ta, ta juya mata wajen kwanciya, ta mai da ita dama, ta ɗan kwanta kuma ɗan minti 15 ko 10, ta ce kina son in juya ki ne, bari in ɗan juya ki, sai ta ɗan juya ta kuma minti 10 ta nan gefen hagu. Can kuma ta ce bari in ɗan ɗaga ki, ki ɗan jingina, mai zan ɗan dafa miki? Ta fita da gudu ta je ta nemo ɗan abu. Alamomin idan mutum yana bai da lafiya, akwai abin da ake so wanda zai bashi text a baki. Ta je ta ɗan nemo ko ɗan shamarma ko ɗan wani kaga 'yan mata don mugunta ba sa kawo matsoffi shamarma, sai dai su suke sha shamarma. Eh, shamarma ko? Da wuya ka ji tsohuwa ta ce a ɗan so mini shamarma. Da wuya ka ji tsohuwa ta faɗa, amma sai dai 'yan mata. Tsofaffi suna cewa a so musu ice cream? Suna faɗa a so musu ice cream? Suna cewa a so musu kilishi? Ba su damu ba. In ka soyo suna so, in baka soyo ba ba laifi. Malamai suka ce ko tsohuwa ba za ta yi amfani da kilishi ba, sayo mata, idan bakinta suka zo za ta ba su, ko ba za su ci ba za su dinga tsotsa. Akwai bayin Allah na gari wanda ƙur'ani hadisi ya ba da labari, idan uwa aka kawo mata abu, saboda haƙorinta ba za ta iya taunawa ba. Mu al'umman manzon Allah yanzu za ka iya sayan haƙorin roba ka sa ma jatumarka, amma da su ba su da haƙorin roban da za su sa. To sai dai mutum ya tauna ya tauna, a sa ma tsohuwa a baki ta ɗan tsotsa tsotsa kuma ta haɗe. Duk wanda ta yi ma jatumarta tana kwanci bata da lafiya, wata wallahi jatuman bata da lafiya, amma tun daga safe har azahar har yamma har dare wallahi ba ta zo ta gaishe ta ba. Wannan masiba, wannan ɗan ba zai taɓa yin albarka ba. Ko ya ce zai yi albarka, wallahi sai ya ƙonu. Ku canja hali. Wannan ba ɗabi'a bane na musulman kirki, ba ɗabi'a bane na al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka iyayenku nan idan kun zo ku tambaye su menene kuke so, menene ba kwa so. Kai lokacin da kake yaro, idan ka zo ka rikice ma mamanka tana wucewa, in ka nuna biskit kana kuka, in ka ga mamanka bata saya maka ba, to bata da kuɗi ne. Akwai tsohuwan da ma idan yana kukan yaron za ta ce to ka bani bashi, zan zo a mayar maka da kuɗi. In mai shagon ya ga dama sai ce a na bar miki kyauta, ai yaro ɗan kowa ne, na baki ki bashi. Uwa ne yaro, wallahi wanka kawai a barka da wankan yaro na shekara 3, wanka na shekara 3. In yanzu idan ba ka koya ba, ɗan jinjiri a baka wanka, In kai wasa sai ka kashe shi, don kan sannan yadda ka san roba sai ka ce bulun-bulun. Iyayenmu tsaban su girmama mu, su gyara mu. Idan ta haifi yaro, yaro na da dogon kai, dan wuta ake dan dumamawa, ana danna kan da man shanu, ana danna kan dogon kan, sannan ana mulmulawa har kan nan, don dai a gyara mata kan yaron ta ya mulmulu ya zama daidai a barsa. Ko kuna tsammani mata da kuna yin kwalkwabo, wata kan mace wata in kaga kanta ai abun dariya ne. Allah ya rufa muku asiri, ya ce ku yi kitso. Amma duk ana yi muku wannan don a nuna muku uwa tana da daraja. Sannan shi sa manzon Allah ya ce 100% a cikin wahala mafi yawa, uba in ya ga dama, in yaro na bacci, in yana da turaka, zai koma wani ɗaki. Kuma ko ya koma wani ɗaki, hankali shi baya kwanciya, zai ta tunanin wannan ya take. Amma ita ne za ta ɗauki wannan yaro, wallahi tana jin bacci, wallahi kaga tana haka haka, tana da dare tana haka, ishuru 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 ishuru. Akwai yaran da in an haife su sai an zo an same mu, mu malamai, a ce yaron nan shegen kuka, Allah tufa mana addu'a. Kukan dare, wallahi wani sai ya kai kwana 40 yana kuka. Kowane dare sai yana kuka. Da dare yana yi sai ka ji an ce yaron wane zai fara kuka, inya inya inya, kya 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 kya, inya inya inya. Sai kuma ya zo yanzu zai yi inya da Lexus. Wai akwai wanda ma yanzu madadin ya ɗauki jatumarsa a irin wannan mota mai sanyin, ya ɗan sa mata AC normal, ko kuma ya ɗan sa shi, ya ɗan yi mixing nashi, wato da ɗan ɗumi-ɗumi. Sasan tsofi ba sa son sanyi sosai. Ya ɗan sa mata, ya ce, "Baba, zo ki shiga motar nan." Ta zauna a gaba, ce, "Baba, ki yi ɗaurin ki irin naku lokacin da kuke zamanin ki." Ka tsohuwa za ta ji daɗi. Ka ce, ta ce, "Allah ɗana." Ka ce, "A'a baba." Ka ɗauko bandur bandur ɗin 500,000 sabbi, ka ce, "Baba, wannan naki ne, ki dinga zara kina ba ma ƙawayenki da abokanai." Wallahi ka ji wannan tsohuwa albarka da za ta dinga saka maka. "Allah ya maka albarka ɗana, duka wannan nawa. Baba, shiga mu tafi yawo." Kana shiga kana tafiya, idan ka je wajen wayayyu a ga ka riƙe hannun tsohuwarka kana tafiya, kana za ka tsallake titin lambatu kana taimakonta. In wurin wheelchair ne, ka ɗaga ta. Wani zai tambaye ka, "Wannan wane ne?" Ka ce, "Wallahi is my mommy." Sai ka ga ya ga darajanka, ya ga girmanka, sai ka ga ya ƙara son ka, sai ka ga ya ƙara ganin darajanka. Duk malaman addini albarka za su saka maka, duk tsinannu kuma za su ga kana wahala. Duk wani malamin addini sai ya sa maka albarka. Ko jatumanka Kirista ne ka mata wannan, malamin addini sai ya ce Allah ya maka albarka. Amma wani zaka ga wata jatumarta ne, amma wallahi tallahi in ka ganta jatumar sai ta bata da ga kaya tana da shi, amma wallahi ba za ta bata ba, wai sai dai ta bata kuncen kaya. Ke kunce take baki? Ke lokacin da take goyon ki kunce ta baki? Ba kayan wata kai. Bari gaya muku wani abu. Ku kuna birni ma kuna cikin jin daɗi. Ku je ku tambaye 'yan karkara, waɗansu aikatau suke yi, surfe. Za su yi surfe ne, su sussuka shinkafa ko su sussuka gero ko su sussuka maiwa ko su sussuka dawa. Ku je, ka je ƙauye, ka shiga, ka je cikin ƙaiƙayin gero, wallahi in ya taɓa fatan ka, in kai wasa, kai da samun lafiya sai ka ga likitoci. Amma jatumarka haka za ta zo ta shiga cikin wannan ƙaiƙayi ɗin, ta shiga ta yi wadda ta saya maka kayan sallah, ta baka abinci, ta nema maka abun nan, wata da shi ma take biyan kuɗin makarantanka. Kai ka zo yanzu a dole kai ɗan birni, ana magana ya ce, "Haba, mu a TikTok ai mu ne muna da followers. Ai mu wallahi tallahi kana ganin mun nan, ai mu celebrity ne." A celebrity zaka gane, ka tambaye duk duniya, ka tambaye, ba malamin da ya isa, ba mutumin da ya isa ba ka duk duniya na maka ta mahaukaci. Duk duniya baka isa ka je gujen mala'ika ka gaya masa kai celebrity bane, in bai kakkauna maka mari ba. Idan kuma ka ce, idan kuma ke zaki je ki gaya ma mala'ika Jibril, za ki gaya ma malakal mautu, za ku gaya musu ku celebrity ne, ku ɗaga hannu mu yi addu'a. Idan sun zo mutuwa, ku gaya ma mala'ikan mutuwa, ku za ku gaya ma mala'ika, "Mala'ika, kar ka ɗauki raina, ni celebrity ne." Wallahi.
Wallahi wani mala'ika ma in ya shot da ke, wallahi kin je sama ta ɗaya, ko kuma kin je bangon duniya, bangon duniya ma ta yi sake dawowa da ke. Ana tallata muku abin da za ku samu aljanna, kuna kallon mu ƙauyawa, kuna kallon mu gidadawa, kuna kallon mu ba mu waye ba, kuna kallon mu ba mu san abin da muke yi ba, kuna kallon mu wai mu sayidawa. Wanda ya ce maka zo ka kyautata ma iyayenka, shi kuma sai zama abokin gabanka. Ai in dai baka mishi addu'a ba, to ba za ka tsine mishi ba, kuma idan baka gode mishi ba, ba za ka zage shi ba. Ni ina ga wanda zai gaya maka ka kyautata ma iyayenka, ina ga bai yi laifi ba. Ko ba musulmi ba ne ya ce ka kyautata ma iyayenka, wallahi dole ka gode masa. Saboda haka iyaye mata da kuke ganin sun nan sun sha wahala. Akwai matan da in ta haihu, wallahi jini in ya fara bleeding, wata sai an sayi jini, wata sai an nemi aron jini, mutane sun zo sun ba da jini an sa mata. Wata rai a hannu, da ake cewa a Hausa rai a hannun Allah, dama a hannun Allah ne. Wata za a yi ɗebe tsammanin ma za ta rayu ko ba za ta rayu ba. Kai, wata idan ta aihu ba, pampers ake saka mata saboda bleeding ɗin jini. Wata idan ta aihu a dalilin ka, wallahi tallahi zaka ga ta lalace, ta rame saboda tsotson nono da kake yi. Ta rame, ba ta samun ingredient. In ba ta samun abinci, zaka ga wata in tana sharawa sai ta ƙonjame. Saboda me? Tsotso ya yi yawa. Ma yanzu wannan kai bai kai a gaya maka ba, sai an fasara maka aya. To in aya kake so mu fasara, bari mu fasara maka. Ni dai duk wannan bayani shine abin da ya kamata. Amma tunda aya kake so mu fasara maka baka yadda ba, ka zama bani Isra'ila ko kin zama bani Isra'ila masu taurin kai. To tunda kin zama bani Isra'ila, ga ayoyi dai a cikin Qur'ani. Kace me?
ووصينا الإنسان بوالديه.
Allah ya ce mun yi wasiya ga dan adam cewa ya kyautata ma mahaifansa.
حملته أمه وهنا على وهن.
Sun ɗauke shi rauni bisa rauni, in ji Allah.
وفصاله في عامين.
Allah ya ce ai sun rene shi wato shekara 2 dindin, in ji Allah.
أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Allah ya ce ku gode mini kuma ka gode ma iyayenka su ma, sa'annan iyayenka ɗin nan wato ka kyautata musu.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم.
Allah ya ce to ina da wani hurumi, wannan hurumin baya hurumin kowa, wannan hurumin Allah ne. Allah ya ce to in kana so in ɓata rai da kai, in yi fushi da kai, kuma an sa ka a cikin wutan da na tanadar ma shaiɗan. Ni wuta ban tanadar ma al'umman manzan Allah ba, haka ya faɗa. Ya ce wuta ban tanadar ma mata al'umman manzan Allah ba, wuta na tanadar ma sakalaini, amma sakalainin shine aljannu kangararru, sakalaini kangararrun mutane, sakalaini kangararrun mata da yara masu raina iyayensu. Har ana wani malamin mu ya taba ba mu wani kissa, ko hikaya ce ko abin nan ko gaskiya ne, ni dai ban gani a littafi ba. Amma ya ce wani yana da wani yaronsa, wallahi in kika bata ma mamanki rai, to ke ma ba za ki mutu ba sai an kawo wanda za ta bata miki rai. Tabbas idan kuna so ku yi albarka, ku kyautata ma iyayenku. To ga dai Qur'ani me?
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم.
To in suka ce ka zo ka yi bautan gunki irin na Annabi Ibrahim da babansa,
فلا تطعهما.
to wannan kuma an fita hurumi, hurumin Allah ne.
وصاحبهما في الدنيا معروفا.
Wato ka zauna da su da aminci da kyakkyawan ɗabi'a.
واتبع سبيل من أناب إلي.
Kuma ka bi hanyar wanda yake hanya mai kyakkiya mai kyau, wato hanyar Allah da kuma koyarwar manzan Allah.
ثم إلي مرجعكم.
Allah ya ce makoma wajena ne, wato lil jaza'i, don yin sakamako, ko aljanna ko wuta.
فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ya ce muna ba ku labari from A to Z, abinda kuka aikata za mu ba ku labari a lahira.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا.
Allah ya ce mun yi wasiya dan adam wato ya kyautata ma babansa da mamansa.
حملته أمه كرها.
Ai jatumarsa ta ɗauki cikinsa, wato tana ainihin wato tun misali sabon ciki ga tumbuɗi, wato ga tanyawu. Idan aka samu mata mai laulayi, akwai matan da ba sa laulayi. Idan aka samu mata mai laulayin ciki, kullum sai ta yi amai kafin cikin nan ya yi balance.
Kuma idan aka samu mata mai laulayi, duk abin da ta ci sai ta yi amai saboda cikinka, don a fito da kai duniya lafiya. Ta yadda likitoci su hana ta shan magani malaria, ba za ta sha ba saboda kar ta sha ya yi affecting ɗin cikin ya fita. Ba ta sha ba sai ta tambayi likita. In ta ji ciwo, ba za ta sha magani ba ko na gargajiya, sai ta tambaye mai wannan wanda pharmacology, yaya zan yi in sha maganin nan kan sha ya taɓa yaron ciki na? Wannan in ta samu ciki gaba ɗaya, wata ma gaba ɗaya ba ta son manja. Wata in ta samu ciki gaba ɗaya ba ta son man gyaɗa. Wata in ta samu ciki gaba ɗaya ba ta son shinkafa basmati. Wata in ta samu ciki a duniya ba abin da take so a duniya banda ɗumame. Wata a duniya in ta samu ciki ba abin da take sha'awa a duniya banda goruba. Wata a duniya in ta samu ciki ba abin da take sha'awa sai agwaluba. Wata a duniya in ta samu ciki ba abin da take sha'awa sai ɗan tsululu. Wata a duniya in ta samu ciki ba abin da take sha'awa, ba abin da take sha'awa banda yar wake. Wata a duniya, kai, akwai matan da in ta samu ciki sai ta ji warin kashi hankalin ta yake kwantawa, don dai a fito da ke duniya. In 'yan matan yanzu ne irin 'yan gayun nan, ba sai ta fitar da ke ba, wallahi sai ta je ta yi abortion. Amma iyayenmu na da, wallahi ba za ta taɓa yadda ba. Akwai iyayenmu na da, na rantse da Allah, da ɗan cikin nan ya mutu bai zo duniya ba, ta yadda ta fitar da shi ya zo duniya, ita ta mutu. Kai ba za ka ga wannan ba. Har yanzu sai mun ƙara ja maka ayan Ƙur'ani. Wannan wa'azin duk bai ishe ka ba? To ƙara masa Ƙur'ani tunda bai ishe.
حملته أمه كرها ووضعته كرها.
Mun ji shi.
وحمله وفصاله 30 شهرا.
Ba su suka ɗauke ku wata 30 ba? A takbir. Muna da baki sanda zuwa. Allah madaukakin sarki ce jatumanku ta ɗauke ku wata 30 a cikin cikinku.
حتى إذا بلغ أشده.
Ɗaya. Idan na ce wata 30, za ku rikice, za ku ce a'a kaza. A cikin wata 30 idan ka cire wata 6, sauran nawa? Eh, sauran shekara 2 ko? To shekara 2 sai Allah sai yake cewa liman arada an yutimma riba.
لمن أراد أن يتم الرضاعة.
Renon wannan yaro in ta haife ka wata 6 aka ba da izini. Idan ka aure mata, kana auren mata yi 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 yi, daga aure wata 6 sai aka ce matan ta haihu, ku masu gulma kar ku ce ta zo da cikin shege. Aure ya ba da shari'a, shari'ar musulunci ya ba da. In ba ka ba, wata za ta zo da ce a'a, matan nan wata 6, wata 6 ta aihu, wallahi dan shege ne, wallahi ba mu yadda ba, ta mai da shi inda ta samu. A'a, Qur'ani ya ce shari'a ya bayar wata 6 ɗan mai gidan ne. Sai dai idan yaron ne a wata 6 sai aka ga kuma ya yi daidai da ɗan makwabcin makwabcinsa, makwabcinka kuma sai ya fito, sai yaron ya yi kama da makwabcinka, kuma kai baka nan. To wannan kuma shine wannan alƙalai ne kuma za su yi wannan hurumi. Musulunci yana magana da mata masu shagen bacci. Akwai mata masu bacci, mata masu bacci su ma ana musu uzuri a musulunci. Da mata waɗanda suke wato kumsha miskin, mata maza, tana da namiji tana da na mace, tana da hantsa kuma tana da namiji, su ma akwai uzuri da addinin musulunci ya ba su. Sa'annan akwai illin, illin su ne maza, su ma akwai uzuri da addinin musulunci ya ba su, mazakutansu ɗan kankani, shi ma akwai uzurin da addinin musulunci ya ba su. Sa'annan akwai mata wanda su halittansu sai dai yanzu likitoci an ci gaba, su matan kullum suna cikin jinin istihaba, sai ta kai wata 6 tana jini, wata 6 tana jini. Su ma akwai uzurinsu a addinin musulunci, amma yanzu akwai likitoci. Kun gane? To har yanzu dai karanta musu Qur'ani.
حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة.
To wannan kuma har zai kai kololo. Mu dawo karasa sauran maka aya, sauran maka sura ɗaya.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه.
A takbir.
Ya gama ayoyinsa.
وبالوالدين إحسانا.
To bari mu saki Qur'ani ku ji yanzu. Wannan sharhohi ne da bayani, amma in kuna so ci gaba da Qur'ani, kace me?
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه.
Allah ya ce mun hukunta wato doka mai ƙarfi, kada a bauta wa kowa sai dai Allah.
وبالوالدين إحسانا.
Uba da uwa, Allah ya ce ku kyautata musu.
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما.
Idan jatumarka wato don bata yi boko ba, bata yi arabi ba, kar ka rena ta. Kai kayi jami'a, kana da kwali, kai prof ne, ka ce za ka rena ta, kar ka yi haka.
أو كلاهما.
Ko kuma a shekarunta, wato shekarun baban ne ya tsufa ko jatuman ne ta tsufa, wanne ne?
فلا تقل لهما أف.
Idan suka tsufan nan, in wato dole sai ka yi haƙuri da su. Yadda ai kai ma kana yaro, kai ma ba kana yin barna ba, wata rana sai ta ce kai, ai ba wata zage ka intentionally ba ne. Wata kuma in yaron ya yi abu, ya yi barna, ya yi barna, ya zubar mata da man gyaɗa, kuma las man gyaɗanta ne. Akwai matan da da ƙyar ta haɗa gama, ga itace ya bata wahala, ta gama haɗa kunun Ramadana ɗinta, kawai sai ta gama shiryawa, ta gama shirya abinci komai da komai, ta je ta shirya ma mai gida a kan shimfiɗi. Sai ta ce bari ta je ta yi wanka, ta dawo ta yi kwalliya, ta jira mai gida su sha ruwa. Ta je sai ga oga kwata-kwata, shi yaro ɗan ƙanƙani, yaronta. Haba, kusa abin da ya zo da ya daddama wannan, ya daddama kawai, ya shashafa a jikinsa, kawai sai ta samu ma ya yi kashi, ya shashafa a jikinsa, ya ɓaɓɓata wajen. To yanzu idan jatuman nan ta zage shi, ai ba wai ta zage shi ba ne ta ƙi shi. Kai wannan yaron Allah wadarai. Idan irin baban zamanin nan ne, in aka yi wasa sai ya shot da shi wallahi. Amma uwa bai hana ba, in baban ya zo ya talla masa mari, ya ce ka bata mini abinci, ya kwamfada masa mari, ita zo ta ɗauke shi, ishuru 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 abunka, ishuru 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 ishuru, yana ta kuka. In ta ce mishi waye ya dake ka? Baba ne. Ishuru baba, ishuru baba ne, ishuru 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 bambu bambu, ishuru ishuru bambu bambu. Tana farkanta. Yanzu duk ba ku gane irin wannan karatu ba sai mun ji aya. Ƙara Ƙur'ani.
فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما.
Su malaman lugatul arabiya wanda suka karanta language, wanda suka karanta Islamic language, wanda suka karanta, suka ce fala taqul ma uffin. Su abinda suka ce, wato kada mutum in mamanka ta yi maka magana, akwai abinda mutane sai ka mutu haka. Jatumanka irin ta yi fada, ta yi fada, ba yarinya ta haɗu ba, ta gama jami'a ta dawo, ko ta fito daga Europe, ko ta fito daga America, ko ta fito daga waɗansu kai ka san a Turai. Na taba baku labarin wata mata ta dake yaronta, yaron kawai ya je aji, sai tican su ya gani, ya ga yaron ya ja zauna a aji ya haka. Sai teacher ya zai tambaye ce, "Oh, me ya same ka?" Ya tambaye shi, ya ce mamana ne. Sai ce to kai shiru, ya lalashe shi. Gobe yaron ya sake zuwa kuma, sai tican sai ya gan shi kuma yana ɓata rai, yaron ya haka. Sai ya ce me ya same ka? Sai ce mamana ne, don na yi fitsari shine ta dake ni. Sai shi kuma kawai tican sai ya taɓa waya bababam, sai ya kira police irin na Turai. A America baka saka yanka kaza ba, kaza wannan baka saka yanka ba, sai dai ka je ka sayi pat pat. Su ba wai ka zo ka kama akuya ko shanu, hayya hayya gayu a anguwa, a danne shi a yanka, wallahi baka isa ba. Masu kula da dabbobi sai su kama ka. Kuma yanzu kina da yaro, ki talla ma yaron mari, ki dake shi, wallahi yana fita sai je kai ki wajen police, sai zo su kama ki. Ce daga yau kake kara taba shi. Kusa abin da suka mishi, in suna jin wannan karatu su sun sani a Turai. Sai suka ce police suka zo, sai suka tambaye shi, suka ce masa to sun san gidan shi da lamban gida, sun san gidan kowa. Shike na aka ce to sai aka je aka yi musu, aka yi ma maman wani, kakki sake taba wannan yaron. Gobe yana zuwa kuma sai sake ta manta, an dan samu kwanaki kuma sai sake zuwa ya bata rai. A da aka ga ya bata rai shine sai kawai aka gaya ma waɗannan, sai kawai ta ce tana cikin gida, kawai sai ta ji an danna bell, ƙyar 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 ƙyararran ƙyararran, tana buɗewa kawai sai ga police da mota lori da katifa da gado da side bed Drawer, menene menene, aka carpet, aka shirya masa ɗaki, aka ce kai ta tsulla fitsari, aka kwashe mata kayanta na aka fitar mata waje. Wallahi an rama isa kai ban labarin nan, shi kuma wani abokinsu ya tafi karatu waje, da ya dawo da aka bashi pure, da aka ba ma yaran pure water, suka ce ba za su sha, drip ne, su ba za su sha ba. Pure water aka iyayen an kawo su karkara, su kuma iyayen karkara iri sun dage nan, bari su ma yan birni pure water. Da aka kawo pure water aka aje, suka ce, "What is this?" Ya zo wata ce, "Sha, wannan gidan babanka ne, babanka nan muka haife ki, sha." Sai ya ce, "Wallahi mommy, wallahi ba zan sha ba, wannan drip ne, ba zan sha ba." Suka ki sha. Suka ga akuya, wallahi da suka ga akuyoyi suka ce, "Mommy, kura, kura, mu tafi mu koma kasanmu." Suna zuwa fal aka ɗauke wuta, wayo kuka kuka, an ɗauke wuta. Kai, ku bari kai. To abinda musulunci yake faɗa da waɗancan 'yan birnin, dole kuma iyaye biyayya. Jatumanka, wani ya kawo ƙaran jatuma, ya kawo ƙara ya ba ma babansa ajiyan kuɗi, baban ya cinye kuɗin. Sai ya zo ya gaya ma manzon Allah, ya ɗauka manzon Allah zai ƙwace. Sai aka zo da shi wajen manzon Allah, ya ce, "Kai ma ka zo baban, kai ma yaron ka zo." Yaron yana gyarawa ka ya ɗauka za a ma baban faɗa. Ya zo na ya bubbuɗa. Sai manzon Allah da yaron baban ya zo, sai ya ɗauko hannun baban ya ɗora a kan yaron, ya ɗauko hannun baban ɗaya ya sa a wuyan rigan, ya ce, "Da kai da yaron nan duka, duk abin da ka kashe naka ne." Bari in gaya muku wani misali. Ina Mercedes 2024? Yanzu idan ka so Mercedes 2024, ka zo kawai kana zuwa ƙauye wajen babanka, ka ce, "Baba, na sayi mota, motar na wajen miliyan 200 ne da wani abu, ko 300 da wani abu, ko miliyan 100 kaza ne wannan motar." Baban sai ce, "Ba ni, ba ni da Allah, nuna mini inda ake tada ita." Kun san ita ba da key ake tada ita ba. "Nuna mini." Baban kawai yana shiga ciki, yana shiga ya taba handbrake din, soft touch ne, yana tabawa, idan ta tashi kawai, in ya sa mata, in ya taka totur za ta shiga giya. In ya tafi kawai, yana zuwa kawai ya je samu wani a can wani kwana, wani hakimi ko wani mai anguwa, sai ya ce, "Kawo kuɗin abinci in ci." Idan ya sayar mashi, idan ya dawo, idan ka ɓata rai, in ka yi fushi da shi, wuta za ka tafi. Kai, zan yi bayani, ku bi ni bashi. Uwa da uba suna da girma sosai, shi yasa muka riƙe karatun. Yanzu mun kai episode 1 muna magana kan iyaye. Don haka wallahi.
ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما.
Wato kar ka musu tsawa, zajarat, wato ka tsawace iyayenka, ka ce, "Oh my God, shit me, oh my God." Ka ce haka ba kyau. Kun gane?
وقل لهما قولا كريما.
Akwai yarinyar da in ba mamanta ta aike ta ta je shago ta dawo, ko ma shago ta dawo, je ki kasuwa ki dawo, je ki lambu ki dawo, sai ta buga kafanta ta ce, "Baba, ni me yasa ba za ki mini aike ba? Oh my God." Idan ta yi haka ta yi laifi. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya rufa mana asiri. Abin da muka yi daidai, Allah ba mu ladan shi. Kuskuren da muka yi kuma, Allah ya yafe mana. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Jami'an soja, Allah kai musu albarka. Yan sandan mu na Najeriya, Allah kai musu albarka. DSS mu na Najeriya, Allah kai musu albarka. Civil defense mu na Najeriya, Allah kai musu albarka. Immigration mu na Najeriya, Allah kai musu albarka. Custom service mu na Najeriya, Allah kai musu albarka. Civil service mu na Najeriya, Allah kai musu albarka. Wanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mata masu ciki, Allah ka sauke su. Wanda suke asibiti, Allah ya ƙara musu lafiya. Mu da muke da lafiya ba wayo mu ba ne. Iyayenmu da suka gafarta musu. Duk wanda ya rasa jatumarsa, Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata. Wanda ya rasa baban shi, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi. Iyaye da kuke tare, Allah ya ba ku ikon yi ma iyayenku biyayya. Allah ya ba ku ikon yi ma matanku biyayya. Allah ya ba ku ikon yi ma mazajenku biyayya. Allah ya ba ku ikon yi ma tarbiyya ma 'ya'yanku.
Allah ya sa mai 'ya'yanku albarka. Allah ya sa mu zawaran duniya albarka, ya sa mu 'yan matan duniya albarka, ya sa mana lafiya, ya ƙara mana lafiya, ya sa mu ga daren Lailatul Qadari. Allah ya nuna mana daren Lailatul Qadari. Allah ya nuna mana daren Lailatul Qadari. Ko ba kwa so ku ga daren Lailatul Qadari? Allah ka nuna mana daren Lailatul Qadari. Allah ka nuna mana daren Lailatul Qadari. Allah ka ba mu aljannan Firdausi. Allah ka ba mu jannatul na'im. Allah ka ba mu jannatul khuldi. Allah ka ba mu jannatul ma'awa. Allah ka ba mu jannatul Firdausi. Amin.